To fa, har yanzu duniya ta ɗauki labarin juyin mulkin da aka yi a ƙasar Gini Bissau biyo bayan zaɓen shugaban ƙasa da aka yi a ƙasar. Kwana 3 da yin zaɓen shugaban ƙasa ba faɗi sakamako ba, wani sojin suka ce fa ana son a yi murɗa murɗa ne nan a hargitsa musu ƙasa. Yayin da suka yi farar ɗaya suka shiga fara suka kame shugaban ƙasar da ke kan mulki, wanda yana so ya second tenure, yana cikin 'yan takara. Sannan suka tattara gidan jaridu fa suka fara fitar da bayanai da cewa fa sun ƙwace ƙasa ta koma hannunsu.
Da República da Guiné-Bissau. Suspender novas ordens até novas
To ga da labarin da ya kasance a taƙaice. Shi shugaban ƙasar na kai na yanzu mai suna Umaru Embalo yana so ya second tenure ɗin shi. To ya aka yi fa sai aka samu babbar jam'iyyar abokiyar hamayyar aka yi banning ɗinta, aka na ta yin takarar zaɓe. Kamar a Najeriya ne a ce APC ta sa a yi banning ɗin PDP. Sai zamana sauran jam'iyyun 'yan takarar ba sai sun kara da shugaban ƙasa da ke kan mulki ba. To tunda an yi banning ɗin wannan babbar abokiyar hamayyar tasu, sai wannan abokiyar hamayyar tasu sai ta haɗe da wani party fa suka ƙara yawa, sai suka ƙara dai zuwa suka ƙalubalanci shugaban ƙasa da ke kan mulki. To an yi zaɓen 23 ga watan Nuwamba 2025, sai ƙasar ta rikice ta rabu gida biyu. Ta ɓangaren shugaban ƙasa fa ya ce ya ci zaɓe da ƙuri'u su kashi 65 cikin su ma ɓangaren abokan hamayya suka ce fa su suka ci zaɓe, sai aka fara rikici. Wanda nan take sojin nan fa suka yi maza suka matso gaba suka ƙwace mulkin, suka yi juyin mulki. Kuma wannan sojin ba wai na waje ba ne ba, presidential guard ne a inda suka kama shugaban ƙasar a cikin fadar suka garƙame suka ba da sanarwa fa da cewa fa sun ƙwace ƙasar. Kuma kenan da shi abokan hamayya da shi shugaban ƙasar kowa hankalin shi ya kwanta. Brigadier General ɗin ƙasar mai suna Denis N'Canha ya tabbatar da duniya da cewa fa ba abin da ya samu shugaban ƙasar, kawai za su tsare shi ne. Idan ka duba tarihi, tun bayan da ƙasar Guinea sun sami 'yancin ta a shekarar 1974 an yi juyin mulki sama da guda biyar, ma'ana ba da yin wani ba. Kuma biyo bayan wannan juyin mulkin, ƙungiyar ECOWAS ta fito ta yi condemning ɗin wannan juyin mulki, sannan Majalisar Ɗinkin Duniya wato United Nations fa su ma sun fito sun yi condemning ɗin wannan juyin mulki. A yanzu dai kamar yadda aka saba, kada ku nisa da wayanku, idan wani abu sabi fito san da ku. Allah ya samu dace.